بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الأمين، سيد الأولين والآخرين وإمام المتقين وقائد الجر المهجلين، وعلى آله وصحابته والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba da uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A yau muna 25 ga watan Almuharram, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam 1448, wanda ya daidai da 10 ga watan 7 miladiya 2026. Za mu ci gaba da karatunmu a cikin littafin Ra'aitun Nabiya sallallahu alaihi wasallam, littafin da muke karanta sifofin manzan Allah tare da fitattu daga cikin ƙissoshin mutane 100 wanda Allah ya musu tagomashi da mafarki da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama daga sahabbai da tabi'ai da magabata. Muna kissa na 78, na 77. A taken kissan shine a akhrij Mansur al-Jammal, taken kissan kenan. قال أحمد بن يزيد المبهلي: كنا ليلة بين يدي المعتمد على الله، فجعل يخفق برأسه نؤاسا، فقال: لا يذهبن أحد. ثم نام مقدار نصف ساعة وانتبه فقال: أهدروا لي من الحبس رجلا يعرف بمنصور الجمال. فأهدر، فقال له: منذ كم أنت محبوس؟ فقال: منذ 3 سنين. قال: فاصدقني عن خبرك. قال: أنا رجل من أهل الموصل، كان لي جمل أعمل عليه وأعود بكرائه على عيالي، فذاك الكسب علي بالموصل، فقلت: أخرج إلى سر من رأى، فإن الأمل هناك أقصر. فخرجت، فلما قربت منها فإذا جماعة من الجند قد زفروا بقوم يقطعون الطريق، وكتب صاحب البريد بعددهم، وكانوا 10، فأعطاهم واحدا من العشرة مالا على أن يطلقوه، فأطلقوه وأكزوني مكانه وأكزوا جملي. فسألتهم بالله عز وجل وعرفتهم خبري فأبوا، ثم حبسوني، فمات بعض القوم وأدلك بعضهم وبكيت وحدي. قال المعتمد: أهدروا 500 درهم. فجاءوا بها، فقال: ادفعوها إليه، وأجرى عليه 30 وأجري عليه 30 دينارا في كل شهر. وقال: اجعلوا أمر جمالنا إليه. ثم أقبل علينا فقال: رأيت النبي في النوم الساعة، فقال: يا أحمد، وجه الساعة إلى الحبس وأخرج منصور الجمال فإنه مظلوم وأحسن إليه. ففعلت ما رأيتم. قال المبهلي: ثم نام من وقته وانصرفنا. Wannan kisan abin da take cewa shine Ahmad ibn Yazid al-Mubhili ya ce wata rana muna zaune a gaban al-Mu'tamid ala Allah, ɗaya ne daga cikin sarakuna na Abbasiyawa. Muna zaune tare da shi, sai kawai muka ga kansa na faɗuwa yana ta gyangyaɗi, kuma ya ce mana kar mu yadda mu bar gurin, mu zauna, kar kowa ya tashi. Ce ya yi bacci kamar na rabin awa, sai ya farka daga baccin, sai ya ce: ku tafi fursuna, ku je ku duba min idan da akwai wani mutumi sunansa Mansurul Jammal, ku kawo min shi. Sai suka je, sai suka zo da shi. Da suka zo da shi, sai ya ce: tun yaushe kake rufa a furzina? Sai ya ce: shekara 3 kenan. Sai ya ce: ka faɗa min gaskiyar labarinka. Sai ya ce: ni mutum ne daga mutanen Mausil, wani waje ne, wani gari ne. Ina da raƙumi, ina aiki da raƙumin ana biya na.
Abin da na samu sai in dawo da shi ma iyalai na, mu samu abin da za mu riƙe gida da shi. Ya ce sai yanayin wato ƙwadugo ya yi wahala a garin da muke, sai na ce zan tafi wani gari, sunan garin Surra Marra'a, saboda ana samun alheri a wannan garin. Ce da na fita, ina cikin tafiya sai ga rundunan sojoji sun kamo 'yan fashi, kuma shi ainihin mai rubutun ya rubuta cewa 'yan fashin su 10 ne a kawo su. Ma'ana kwamandansu ya rubuta cewa an kama 'yan fashi guda 10, ga sunan za a taho da su, ya faɗi adadinsu. Sai ɗaya cikin 'yan fashin sai ya ba ma waɗannan sojojin kuɗi mai yawa, ya ce su sake shi su rabu da shi. Sai suka sake shi, sai ni kuma suka kama ni, suka ƙwace raƙumina, sai suka saka ni cikin 'yan fashi. Sai na ce musu don Allah su rabu da ni. Na faɗa musu gaskiyar labari na, ni magidanci ne, ina fama da iyali, ina fama da gida, abin da ya fito da ni neman abin da zan rufa ma kaina asiri ne. Amma sai suka ƙi su kula da shi, suka ɗaure shi, suka rufe shi a fursuna, har sai da da yawa daga cikin 'yan fashin da aka kamo su suka mutu, wasu kuma aka sake su, saura shi ɗaya ya rage ba a sake shi ba. Sai Mu'tamid, shi wannan sarkin, sai ya ce to ku kawo min dinari 500. Aka kawo dinari 500, sai ce ku bashi, aka bashi. Ya ce kuma duk wata ana bashi dinari 30. Ya ce kuma ku bashi aikin kula da raƙumanmu gaba ɗaya. Bayan ya gama yin wannan bayanin sai ya juyo ya kalli fadawan sai ce to gani da kuka yi ina wannan gyangyaɗin mafarki ne da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce min ya kai Ahmad, ka tura kurkuku a zo maka da Mansurul Jammal domin an zalunce shi, ka kyautata masa. Ya ce sai na aikata abin da annabi ya faɗa min a mafarki. Sai kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bayan na yi wannan mafarkin manzon Allah ya tafi, sai na aikata abin da manzon Allah ya ce ne. To kun ga dai wannan kisa ita ma babban izina ce da take nuni zuwa ga annabi sallallahu alaihi wasallama yana kawo ɗauki wa masoyinsa. In kai masoyin annabi Muhammadu ne kana cikin fitina, to annabi yana kawo maka ɗauki. Annabi baya mancewa da masoyi, ya fi kowa wafa'i da cika alkawari. Wannan masoyin annabi Muhammad ne, aka kama shi aka saka shi cikin 'yan fashi, kuma shi bai yi fashi da makami ba. Manzan Allah ya zo sarki a mafarki ya ce to akwai wane sunansa Mansurul Jammal, an rufe shi ba tare da haƙƙinsa ba, ka je ka fito da shi ka kyautata masa. Ya sa aka tura kurkuku, aka je aka zo da shi. Ya ce ka faɗa min gaskiyar labarin ka, menene yake tafe da kai? Ya ce wallahi na fito ne ina ƙwadugo da raƙumi na, ina neman abin da zan kai ma iyalaina, sai na haɗu da sojoji sai suka kama ni. Sojojin sun kamo 'yan fashi guda 10, ɗaya cikin 'yan fashin sai ya ba su kuɗi mai yawa akan su sake shi. Da suka sake shi sai suka mayar da ni gurbinsa. Na musu bayani suka ƙi saurara mun, don haka suka zo suka rufe ni. Yanzu shekara na 3, duk sauran wanda aka kawo mu tare sun mutu, wasu kuma an sake su, ni kaɗai na rage. Sai sarki ya ce a bashi dinare 500, sannan kuma ya ce a bashi shugabancin kula da raƙuman gidan sarki, duk wata ana biyansa dinare 30. To wannan yana nuni zuwa ga duk wanda wa man takun bi rasulillahi nusratuhu in talqahu al-usdu fi ajamiha tajmi. Duk wanda ya riƙe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya saka manzon Allah a zuciyansa, to wallahi babu yanda aka yi da shi. Ko zaki ya gan shi, wallahi zaki zai juya. Zaki ya gan shi a kurman daji, to zaki zai juya, ba da a iya komai da shi ba. Walan tara min waliyin gaira muntasirin bihi wala min aduwin gaira munajim. Ba za ka taɓa ganin wanda ya jibanci manzan Allah bai yi nasara ba, ba za ka taɓa gani ba. Asara ya tabbata ga wanda ya ƙi manzan Allah, ya bujire wa manzan Allah. Nasara kuma ya tabbata ga wanda ya riƙe manzan Allah. Shi yasa duk wanda yake da manzan Allah to.
To komin tsiyansa da talaucinsa shi yake da komai. Duk wanda ba yi da manzan Allah kuma komin dukiyansa da wadatansa ba yi da komai. Don haka Allah ya saka mu cikin kulawan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma daga fa'idodin da za mu ɗauka a cikin wannan kisan shine, malam a duba wannan abin da yake ƙara. Daga fa'idodin da za mu ɗauka a cikin wannan kissan, wato zaluncin hukuma. Tun zamanin da mahukunta, akwai mahukunta azzalumai, kasurguman azzalumai waɗanda suke cutar da mutane ba tare da haƙƙi ba tun zamanin da, kuma har yanzu da akwai su. Kuma da ka ga da yawansu da akwai su cikin hukumomi, akwai su cikin 'yan sanda, akwai su cikin sojoji, akwai su cikin immigration, akwai su cikin alƙalai, akwai su cikin lauyoyi. Da ka ga suna nan kasurguman azzalumai ne wanda duk yanda aka haɗu da su in banda cin hanci da rashawa babu abin da suka sa a gaba. To ba su cikawa da imani su. Kuma idan suka mutu fiskansu yana yin baƙi duhu saboda nau'o'in zalunci irin wanda suka aikata. Dama manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce az-zulmu zulumatun yawmal qiyama, zalunci duhu ne ranar alkiyama. To ba ma sai an je kiyama ba, tun daga duniya azzalimi yana ɗanɗana kudansa, yana ganin ƙarshensa. Wani magaba cikin magabata yana ce la tazlimanna iza ma kunta muqtadiran, la tazlimanna iza ma kunta muqtadiran fa zulmu yarji'u uqbahu ila nadami. Kar ka yi zalunci idan kaga kana da dama, kana da iko, kana da wani dama da Allah ya baka, kar ka yi zalunci, saboda shi zalunci makomansa nadama ne. Ba wanda ya yi zalunci wallahi sai ya yi nadaman zaluncin da ya yi tun kafin ya bar duniya. Ba ga Hajjaj ibn Yusuf as-Saqafi ba, zalunci babu irin nau'o'in mutanen da bai kakkashe su ba, kisa babu irin wanda bai yi ba. Ya kashe waliyai, ya kashe ya jikokin annabi, ya kashe ba irin kisan da bai yi ba. Hajjaj ibn Yusuf as-Saqafi shine ya kashe Sa'id ibn Jubair, shine ya kashe Abdullahi ibn Zubair, shine ya kashe Mus'ab ibn Zubair, shi ya kashe da yawa. Lokacin da ya kashe Sa'id ibn Jubair, sai Sa'id ibn Jubair ya ce to ni kuwa na roƙi Allah, Allah kar ya ɗaura ka akan wani a bayana, ba za ka sake kashe wani ba, ni ne ƙarshen wanda za ka kashe. Ya ce oho dai, ya kwantar da shi, ya fiskantar da shi ta alƙibla da ya yanka shi. Ya karanta wannan ayan na Alƙur'ani da yake cewa, wannan ayan na Alƙur'ani da yake cewa sai qulu sufaha'u minan nasi ma wallahum an qiblatihim allati kanu alaiha qul lillahi al-mashriq wal maghrib yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim. Sake karanta, ya sake juyar da shi ta yamma, karanta fa aina ma tuwallu fa sammu wajhullah, ya sake juyar da shi, ƙarshe ya kifa shi ta ƙasa. Sai karanta min ha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukra, sai ya kashe shi. To Hajjaj ibn Yusuf dai ina ganin bai yi, aka ce bai yi sati ɗaya ba, kayan cikinsa ya ruɓe, yana tsutsa, yana ɗiwa, daga ƙarshe ya zo ya mutu. Aka ce har a ƙarshe yana cewa Allahumma ghafirli fa innan nasa yaz'amuna annaka la taf'al. Yana ce Allah ka gafarta mu, mutane suna ga kaman ba za ka iya gafarta mun ba. Dai abubuwan da ya yi daga ƙarshe ya mutu. To zalunci baya ɗaurewa. Zaluncin da hukumomi suke yi da zaluncin da waɗanda suke da ɗamara suke yi, to kar a taɓa tsammanin wannan zaluncin zai tafi a banza. Zaluncin zai dawo ya ci su, ya ci zuri'ansu. Dan zaluncin hukuma zai kai ga mutum bai ji ba bai gani ba, kawai a zo a kama mutum a kulle shi, a raba shi da 'yan uwansa, a raba shi da iyalansa, a raba shi da sana'ansa da jama'ansa, a je a kulle shi, bai ji ba bai gani ba bai yi komai ba, a je a rubuta statement na ƙarya a kansa. Irin wannan zaluncin yana nan ana yin sa. Ko alƙali a bashi wani abu na duniya, A ce ya jefa wani cikin bala'i, ya juya ko a ɓatar da fayil ko a yi wani abu, duk ana yi. To duk masu yi su zauna su jira, inna rabbaka labil mirsad, Allah yana nan yana madakata. Kuma Allah ya raba mu da sharrin mutane, Allah ya raba mu da sharrin mutane. Wani kuma da ka ga hau ne dai same shi, abin da baya ciki sai a zo a kama shi a ce yana ciki. Wani ma bai san hawa ba, bai san sauka ba, a ƙulla masa sharri. Ba ga annabin Allah Annabi Yusuf ba, sharri aka ƙulla masa, aka kama shi aka saka shi a fursuna. Shekaransa nawa? Shekara 10 yana cikin fursuna. To Allah Ubangiji yakan jarrabi magabata da irin waɗannan zalunci, kuma duk wanda Allah ya jarrabe shi ya yi haƙuri, to Allah Ubangiji zai ba shi ladan haƙurin da ya yi. Allah ya raba mu da zalunci, Allah ya raba mu da zalunci, Allah ya raba mu da zalunci, Allah ka raba mu da azzaluman mutane. To kaga wannan yana nuna mana cewa duk wanda ya riƙe manzan Allah ya tsira. Sahabin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam Safina, annabi ya aike shi da wasiƙa, ya ce ka kai wannan wasiƙan zuwa ga Sayyiduna Ali a Khaibar. Safina yana cikin tafiya zai kai wannan wasiƙan, sai kawai ya gamu da zaki a dokan daji. Safina ya ɗaga wasiƙan da annabi ya aike shi da shi, ya ce ya kai zaki, wannan wasiƙan annabi Muhammadu ne nake ɗauke da shi. Ya Abal Haris, hazihi risalatu min rasulillah, ana rasulu rasulillah, ni ɗan aiken annabi Muhammadu ne. Zakin bai cutar da Safina ba, sai kuma ya dawo har ma yana rakiya ma Safinatu maula rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wanda ingantaccen hadisi ne. Safina ya zo yana ba da labari. To ai shi yasa Busiri ya ce wa man takun bi rasulillahi nusratuhu din in talqahu al-usdu fi ajamiha tajmi. Wanda ya riƙe manzan Allah, to ko zaki ya haɗu da shi ba zai iya cutar da shi ba. Walan tara min waliyin ghaira muntasirin bihi wala min aduwin ghaira munajim. Shine shi kuma Shekul Islam yake ce akaftu ala babin nabiyyi Muhammadin faman rama durri fa huwa ajda wa anfa'u. Shehu ya ce ni dai na zo na durƙusa na faɗa a ƙofan annabi Muhammad, wanda ya nemi ya cutar da ni to annabi ne tsakanina da shi. Bi makkata bil mas'abi khayfin wa mash'arin diyaru rasulillahi bin nuri yalma'u. Ni dai na fake da annabi Muhammadu wanda aka haife shi a garin Makka, wanda ya yi sa'ayi tsakanin Safa da Marwa, wanda yake da kaza, wanda yake da kaza. Don haka riko da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shine Alfazazi yake cewa a yaqinar radawal bu'sa hubbu Muhammadin. Mu dai iya son annabi Muhammadu zai kare mu daga dukkanin wani bala'i da kunci da wahalan duniya da lahira gaba ɗaya. To don haka Allah ya bar mu cikin janabinsa. Sai kuma kissa na 68. Arada alwazir Ibn Hubair an yi walliyar imama Aba Hanifata rahimahullahu alqada, wa halafa in huwa lam yaqbal la yadribannahu bisiyati ala ra'sihi. Faqila li Abi Hanifa فقال دربه لي بالسياد في الدنيا أسهل علي من مقام الحديد في الآخرة، والله لا فعلت ولو قتلني. وحكي قوله لابن هبير فقال بلغ من قدره ما يعارض يميني بيمينه، فدعا به فقال له سفاها وحلف له إن لم يتولى القضاء ليضربنه على رأسه حتى يموت. فقال له أبو حنيفة هي ميتة واحدة، فأمر به فضرب 20 سوطا على رأسه. فقال أبو حنيفة اذكر مقامك بين يدي الله عز وجل فإنه أضل من مقامي بين يديك، ولا تحددني فإني أقول لا إله إلا الله والله سائلك عني حيث لا يقبل منك جواب. فأشار ابن هبير إلى الجلاد أن أمسك. وبات أبو حنيفة في السجن فأصبح وقد انتفخ وجهه ورأسه من الدرب. قال ابن هبير فرأيت النبي في النوم وهو يقول أما تكاف الله تدرب رجلا من أمتي بلا جرم وتهدده؟ فأرسل إلى أبي حنيفة فاستخرجه واستسمحه.
Wannan kissan abin da ta ce, akwai wani daga cikin shugabanni sarakuna sunansa Ibn Hubair a zamanin al'imamu Abu Hanifatan Nu'man. To ya ce ya naɗa Abu Hanifa shine alƙali, alƙalin alƙalai, al'imamu Abu Hanifa. Kuma ya rantse ya ce in Imamu Abu Hanifa bai karɓi wannan alƙalancin ba, to sai ya sa an yi ta dukansa da bulala sai ya mutu. Sai aka faɗa ma Abu Hanifa aka ce to ba gafa abin da Ibn Hubair ya faɗa, ya ce zai naɗa ka alƙalanci, in baka karɓa ba zai kashe ka. Sai ya ce to ai kuwa bulalan da zai mun a duniya ni dai ya fi mun guduman ƙarfe ranar alƙiyama, wallahi ba zan karɓi alƙalanci ba ko kashe ni zai yi. Sai aka kai labari ma Ibn Hubair aka ce to ga abin da Abu Hanifa ya ce. Sai ya ce a lamarinsa har ya kai na yi rantsuwa shi ma ya yi rantsuwa. Sai ya ce a kawo Abu Hanifa. Aka kawo shi, ya zazzagi Abu Hanifa, ya faɗa masa baƙaƙen maganganu, ya rantse ya ce wallahi in bai karɓi alƙalanci ba sai ya yi ta dukansa a kansa har sai ya mutu. Sai Abu Hanifa ya ce to ai mutuwa ƙwaya ɗaya ce ko? Sai kuwa sarki ya ce a bige shi. Aka yi ta dukansa sai da aka masa bulala 20 a kansa, a kansa ake masa bulala, sai da aka masa bulala 20. Sai Ibn Hubair ya ce majallat, sai Abu Hanifa ya ce to ka tuna ranar alkiyama, ranar da Allah zai tsayar da kai. Na san da a tsayar da kai gobe kiyama kai ne mafi kaskanci akan matsayin da nake a gaban ka yau ɗin nan. Ka bar yi min barazana, domin ni na ce la ilaha illallah, ni musulmi ne, kuma Allah zai tambaye ka a kaina lokacin da baka da amsan da zaka bayar ma Allah. Sai Ibn Hubair ya ce wa shi Jallat, ya ce shi mai bulalan kenan, ya ce ku riƙe shi. Suka riƙe shi, ya kwana a kurkuku, ya tashi washe gari kansa ya kumbura saboda bulalan da aka masa, kansa ya kumbura, fiskansa ma ya kumbura. He Ibn Hubair ya ce da na kwanta sai na yi mafarki da manzan Allah. He ga manzan Allah yana ce yanzu kai baka tsoron Allah, kana dukan wani mutum daga al'umma na bai maka komai ba, kana masa barazana. Sai ya tashi a firgice, sai ya ce aje a zo da Abu Hanifa. Aka zo da Abu Hanifa, ya ba shi haƙuri, ya ce don Allah ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, ka yafe min. Sannan ya sake Abu Hanifa, ya rabu da Abu Hanifa. Wannan ma kisan yana nuni zuwa ga mai annabi yana kawo ɗauki wa masoyansa. Malam, duk lokacin da kake cikin wata fitina kai mafarki da manzan Allah, to fitinan ta zo ƙarshe. Duk lokacin da kake cikin wata bala'i ka ga manzan Allah a mafarki, bala'in ya ƙare. In kana talauci kai mafarki da manzan Allah, talaucin ya ƙare. Kai duk shekaran da Allah ya baka dama ka ga manzan Allah a mafarki, to wannan shekaran sai ta fi kowane shekara alheri a rayuwanka. An ce ma idan mutum ya ga annabi a mafarki a wannan shekaran zai je hajji ko ya je umara. To ai ba ƙaramin al'amari ba ne. Ganin manzan Allah a mafarki ba ƙaramin al'amari ba ne. Kuma duk yanda masoyin annabi yake, annabi na tare da shi, annabi na riskansa. Shi yasa wannan adirikni ya Rasulullahi kar ya bar bakin masoyin annabi. Adirikni ya Rasulallah, adirikni ya Rasulallah, adirikni ya Rasulallah, riske ni ya manzan Allah, ka zo ya Rasulallah, muna jiran ka ya manzan Allah, kar ya bar bakin masoyin annabi Muhammad. Na taɓa ina ɗawafi sai ina maimaita Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin qadda qad hilati adrikni ya Rasulallah. Sai wani mara lafiya sai ya zo yana ce kai yanzu ka roƙi Allah ka tsaya kana ce adrikni ya Rasulallahi, da amun wa'azi, wai ni ma da amun wa'azi, bai san ni ma mai wa'azi ne a ƙasan mu ba. Ba don gurin ibada ba ne idan aka tsaya muƙabala ma kila sai ya ɓace, sai ya gudu. Na ƙyale shi kawai, kun san a gurin annabi ba a sauraron kowa. Eh, sai na bar shi kawai ina ta murmushi, yana bi na yana magana, ni kuma ina ce adrikni ya Rasulallah, gani ina jiran ka ya manzan Allah, ka riske ni. Inni iza massani daimun yurawwi'uni aqulu ya sayyida sadati ya sanadi. Wallahi lokacin da wani damuwa ya dame ni, to in na kira annabi a lokacin nake samun yayewan damuwa na. Saboda haka duk wanda annabi ya riske shi To ba zai tozarta ba, ba zai taɓe ba, ba zai kunyata ba. Muna roƙon Allah ya saka mu cikin riskan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma wannan kissan har yanzu yana nuni zuwa ga wato al'ummarmu suna cikin bala'i fa. Dole al'ummarmu ba za su rabu da bala'i ba saboda abin da suka saka a gaba na zalunci. Zalunci. Mutum shi da kansa zai fito ya nema ma kansa shugabanci. Bayan ya nema ma kansa shugabanci, ya ɗauki ƙur'ani, ya rantse da ƙur'ani akan zai yi adalci. Amma ya zo ya ci gaba da gararinsa. Shi lokacin kawai shugabancin ne a ransa, baya tuna da cewa ƙur'ani yake riƙe da shi ya rantse. Ya yaudari mutane, ya yaudari addini, ya yi amfani da sunan musulunci, ya yi alkawari, ya yi kaza, ya yi kaza, ya dawo ya zo ya ci gaba da zaluntar mutane. Kun ga waɗannan mutanen, kar ku taɓa zaton da su tsira, wai da su ci banza kawai su gama cutar da mutane, su gama zalunci, wai mutum yana tsammanin zai kai labari. Wallahi ba za ka kai labari ba. Wallahi ba za ka kai labari. Wala tahsabannahum bi mafazatin minan. Kar ka taɓa zaton cewa za su tsira daga wuta. Ba za su tsira ba. Ba za su je ko ina ba. A fa zamanin magabata fa, idan aka zo da a ba wa mutum alƙalanci, yakan yi haukan ƙarya saboda kar a ba shi alƙalanci. Al'imamu Shafi'i haukan ƙarya ya yi saboda kar ya karɓi alƙalanci. Al'imamu Abu Hanifa cewa ya yi wallahi sai dai a kashe shi da ya karɓi alƙalanci. Alƙalanci fa, shi alƙalin ranar alkiyama da a zo da shi ne a ɗaɗɗaure. Komin gaskiyansa a ɗaɗɗaure da a zo da shi. Sai an zo an kawo duk fayil ɗin alƙalancin da ya yi, an buɗe kowanne, an tabbatar da ya yi adalci bai yi zalunci ba. To a nan ne za a fara tunanin to ya za a yi da shi. Alƙalai, wanda yanzu alƙalai kuɗi ɗan ƙanƙani, alƙali ƙarara zai buɗe maka ƙofar rashawa, ya nuna maka ka kawo masa wani abu. Ka je ka same shi a gida, a ba shi wani abu. Daga ƙauye a kai musu kaji, a kai musu raguna, a kai musu hatsi, a ƙwace gonaki, a ƙwace dukiya, a ƙwace dabbobi, a cutar da mutanen karkara. Irin abubuwan da alƙalai suke, ai sai Allah. Ba da a rasa na kirki ba a cikinsa, akwai na kirki, amma galiban ɗinsu wallahi azzalumai ne, baƙaƙen azzalumai. Allah ya raba mu da sharrinsu. To alƙalai, ku ji tsoron Allah. Magabata idan an ba wa mutum alƙalanci har haukan ƙarya yana yi don kar ya karɓa, don toshe kafan ɓarna. Balle lauya. Lauya kan shi dama idan ba mai tsoron Allah ba ne, shi dama ya shiga sana'a ne don ya kare ƙarya dama. Galiban sai dai masu tsoron Allah dama akwai a kowane abu da akwai mutanen kirki, a kowane ɓangare akwai mutanen kirki. Hatta a shugabanni da ake maganan zaluncin shugabanni, wallahi a cikin shugabanni akwai bayin Allah mutanen kirki. Akwai wanda ni na san su, wallahi mutanen kirki ne. Idan aka yi sallan asubahi, wallahi ba su tashi sai rana ta fito, suna ambatan Allah, suna zikirin Allah. A cikin shugabanni akwai wanda na san suna da wannan ɗabi'un. Azumi ba su barin azumi. Duk yanda za a yi su kare wanda aka zalunta suna yi. Al'amarin ya kai ga yafi ƙarfinsu. Wasu ma suna cewa wallahi ajiye aikin nan za mu yi saboda badakalan da yake ciki ya yi yawa. Suna nan a cikin shugabanni, a cikin gwamnoni. Wallahi akwai na kirki. Yanzu duk wanda zaka ga sun zo suna cika baki, suna maganganu, suna, akwai wanda idan an bashi abin a nan ne zaka sha mamakin zaluncinsa kuma. Don haka ba a cika baki akan irin wannan abu. Aslan mutum baya tashi da kansa ya nemi ya ɗaura kansa akan wani abu na shugabanci. In ya ɗaura kansa kuma Allah zai jarabce shi. In bai ci jarrabawan ba kuma ba zai gama lafiya ba. Ba zai gama lafiya ba. Saboda haka muna cikin zamani ne wanda yana da hatsari da yawa. Zamani ne wanda yake kunshe da shubuha da yawa. Idan ka ga mutum ya zo yana cika baki, yana tada jijiyan wuya, idan ka tona zuciyansa da ka ga ƙarya ne, ba da gaske ba ne. Shi ma macuci ne, shi ma mayaudari ne, shi ma maciyin amana ne. Babu abin da ba zai iya yi ba.
Saboda haka shi tsoron Allah a zuciya yake, kuma shi tsoron Allah baya nuna maka ka aibata mai aikata laifi, ka yi masa nasiha, ka ja hankalinsa, ka roƙi Allah, Allah ya warkar da kai. Ka ce alhamdulillahi allazi afana mimma ibtala bihi kaseeran minan nasi. Allah, mun gode ma Allah da mu ya warkar da mu, ba iyawan mu ba ne. La tuzhiri shamatata li akhika fayu'afiyahu Allah wa yabtalika. An ce a cikin gwamnoni akwai wanda wani yana zage-zage, yana maganganu hakan nan, yasa aka zo da shi. Da aka zo da shi ya ba shi kuɗi. Bayan ya ba shi kuɗi, ya bayar ma, ya ba shi wani kuɗin, ya ce ka kai ma mutanenku na kaza da kaza da kaza da kaza. Aka ce a je a bincika ko ya kai ko bai kai ba. Da aka bincika sai aka ga bai kai ba, ƙarya ne. To haka da aka samu da yawa malamai ma masu wa'azi, mutum ya je ya handama haƙƙin mutane sama da 100 ya cinye shi kaɗai, yana ɓare-ɓare. Malami kai da Allah ya baka Ƙur'ani, ya baka hadisi, ya baka imani, ya baka sanin Allah, ya baka sanin manzon Allah, idan mutum ya ga shugaba yana ɓare-ɓare, da je ya hau mimbari kan yana kaman ya ƙwace ana riƙe shi, amma yana zuwa in ya ga shugaba aka ɗan abu nan ne da aka ga yana ɓare-ɓare. A ɗauki wani abu a bashi, shi kenan bakinsa ya ja baki ya yi shiru tsit. To yanzu shi wannan idan ya zama gwamna ko ya zama shugaba, yaya kake tsammani? Ƙarya ne. Kowa interest ɗinsa mafi yawa yake karewa. Kaga mutum na tada jijiyan wuya, so yake a kira shi, in an kira shi a ce masa to gashi, kar mu sake jin maganan ka, shikenan yayi shiru, ba abin da zai ƙara cewa. Shi yasa masu zage-zage daban, mutanen Allah daban. Mutanen Allah ba sai sun yi zage-zage da su isar da saƙonsu ba, ba sai sun ci mutuncin wani da su isar da saƙonsu ba. Sun san yadda da su isar da saƙonsu kuma saƙon ya yi amfani, ba don su yi farfaganda a kalle su su samu mabiya, a'a, a kira su a danne su, a danna harcen su, ba duk ba dan wannan ba. Duk wanda kaga ya cika buruntu to ƙarya yake yi, duk abin da yake faɗa a baki ne, ba har zuciya ba ne, kuma yana yi dan a masa wani abu ne, kuma in an masa wani abu da aka ji ya yi shiru. To kun ga a daidai wannan kissan ina daɗa nanata mana, alƙalai sai su ji tsoron Allah. Alƙalai, ku ji tsoron ran da za ku tsaya a gaban Allah. Alƙalai, ku ji tsoron ranar da za a ɗauko fayil fayil na alƙalancin da kuka yi a ce ku zo ku karanta. Ku ji tsoron ranar da za a ɗago duk abin da kuka yi na zalunci, na cin hanci da rashawa, da ɗaura mutane ba tare da gaskiya ba, ba tare da haƙƙi ba, da cin zarafin mutane, da amfani da daman da kuke da shi. Yanzu ma abin da zai baka mamaki, abin baƙin ciki da ɓacin rai, shi ma kansa abin da ya shafi kujeran alƙalanci interest ne. Mutum kawai yana jiran umarnin da za a bashi ne akan wata shari'a. Me ake so ya yi? Shi kenan sai ya zantar da abin da ake so ya yi. Allah ka raba mu da zalunci. Allah ka raba mu da zalunci. Sai kissa na gaba, alaika min Allahi waqiya. Taken kissan kenan, alaika min Allahi waqiya. Khada Abu Musa Turki ahda quwadil khalifa al-mutawakkil wa akabirihim iddata hurubin wa ma juriha qattu. Malam, a kunna wannan fankan in ba matsala. Wa ma juriha qattu wa kana yalbasu silahan faqila lahu fi dhalik فقال إني رأيت النبي في المنام فقال لي، فقلت له يا رسول الله ادعو الله لي، فقال لا بأس عليك، أحسنت إلى رجل من أهل بيتي فعليك من الله واقية. وكان أبو موسى التركي قد أحسن إلى رجل من آل بيت النبي صلى الله عليه وسلم بتخليصه من المعتصم بعد أن أمر أن يلقيه إلى السباء فلم يفعل. Wannan kisan yake cewa Abu Musa Turki ɗaya ne daga cikin jagororin Al-Khalifa Mutawakkil, Ɗaya ne daga cikin kwamandodinsa, ya je ya kokowa da yawa, ba a taɓa ji masa ciwo a gurin yaƙi ba, kuma baya saka silke ko wani abin da wai zai yi kariya ma kansa, amma ba a taɓa ji masa ciwo a gurin yaƙi ba. Sai aka ce masa, me yasa ka samu wannan baiwan? Sai ya ce, na yi mafarki ne da manzan Allah, sai na ce, ya Rasulallahi, kamun addu'a. Sai manzan Allah ya ce, kar ka damu, ka kyauta ma ɗaya cikin dangina, ka kyauta ma ɗaya cikin iyalaina, don haka Allah zai kiyaye ka, babu abin da zai same ka. Shi kuwa Abu Musa Turki ya kyauta ma wani mutum daga iyalan manzan Allah, ya tseratar da shi daga Al-Mu'tasim, bayan Mu'tasim ya yi umarnin a jefa shi mazakoki su cinye shi. Zamanin da fa ana zalunci. Zamanin da sai a kamo mutum, sai a ɗaure shi daga gidan sama, a hurgo shi a saman tsauni, a hurgo shi ya mutu. Zamanin da sai a kama mutum a yanke harcensa. To ai har yanzu ma ana yi, ina gaba iya zamanin da ba ne. A yanke harcensa, a yanke hancinsa, a yanke kunnensa, a masa musula, a yi ta yayyanka shi gaba gaba sai ya mutu. Zamanin da akan iya ɗaukan mutum a hurga shi mazakuna su cinye shi, kuma har yanzu ana yi. Akwai suna nan a ɓoye cikin mutane miyagu wanda su aikinsu kenan. Ana ce su ƙaddamar ma wani, da su zo su ƙaddamar ma wani, su kama shi su hallaka shi. To a zamanin da akwai Abu Musa Turki, ɗaya ne daga cikin shugabannin jagororin yaƙi na Alkalifa Mutawakkil. Ya je yaƙoƙi da yawa, yana saka ba tare da ya saka silke ko wani abu ba. To sai aka tambaye shi, me ya baka wannan baiwan? Sai ce, ai na yi mafarki ne da Annabi Muhammad. Ce, ya Rasulallahi, kamun addu'a. Sai manzan Allah ya ce, kar ka damu, ai ka kyautata ma ɗaya cikin iyalaina, don haka Allah zai kare ka. Abu Musa Turki kuwa dama a lokacin ya kyautata ma ɗaya cikin iyalan manzan Allah. Mu'tasim ya ce a kama shi a hurga shi mazakuna, to he kuma ya sake shi, bai hurga shi mazakuna sun cinye shi ba. In san iyalan Annabi sun sha wahala, sun sha wahala sosai. To su iyalan manzan Allah, duk wanda ya yi wani abu na taimako ma ɗan manzan Allah ko jikan Annabi ko wanda yake da dangantaka da manzan Allah, to zai samu ceton manzan Allah. Ai shi yasa aka ce iyalan Annabi suna tafkin Alkausara ranan gobe kiyama. Ranan gobe kiyama duk wanda yake son su, da wanda ya musu hidima, da wanda ya kula da su, da wanda ya kula da 'ya'yansu, suna masa sakamako da in ya zo tafkin Alkausara suna bashi, suna barin sa ya sha ya wuce. Saboda ai mutumin banza ne kawai zaka girmama shi ya biyo ka da cutarwa, amma duk mutumin kirki idan ka girmama shi, to dole zai biyo ka da alheri, zai biyo ka da mutunci, zai biyo ka da karamci. Shi yasa Sayyiduna Ali ibn Abi Talib yake cewa, ka ji tsoron mutum guda biyar. Ka ji tsoron mutumin banza wanda ka girmama shi, ka kimanta shi, in ya tashi maka sharri za ka sha mamaki. Ittaki isa'ata man ahsanta ilayhi, ka ji tsoron sharrin mutumin da kake kyautata masa. Ya ce na farko, ka ji tsoron mutumin da ka kyautata masa kuma mutumin banza ne. Na biyu, ka ji tsoron mutum mai daraja ka walakanta shi. Kar ka walakanta mutum mai daraja, don wannan walakancin zai zama kwikwiyo, zai bi ka. Ko yaya kake, ko me kake da shi, ko a ina kake, ko waye kai, in ka ga mutum mai daraja, a'a ɗan sanda ne kai, soja ne kai, wani matsayi kake da shi, sai ka ga mutum mai daraja, to ka girmama shi, ka ba shi darajansa. Ya ce kuma ka ji tsoron mai hankali, ka cutar da mai hankali. Idan ka cutar da mutum mai hankali mai ƙwazo, to ya san yadda zai yi ya rama cutar wanda ka masa ba tare da ka san shi ya maka ba. Ce kuma ka ji tsoron wawa, kar ka yi wasa da wawa. Duk yadda ka ga mutum wawan mutum ne, to kar ka neme shi da wasa ko tsokana, don dai maka hauka, ya maka hawan ƙawara, ya tozarta ka, ya muzanta ka, ya maka abin da ba za ka iya mancewa ba. To ba a wasa da wawa, Ba a tsokanan wawa, ba a tsokanan jahili. In ka fahimci mutum jahili ne, to ko wasa da tsokana kare shiga tsakaninka da shi, saboda idan ya tashi zai yi maka haukan da ba za ka iya mancewa ba. Sannan kuma ka ji tsoron yin faɗa da fajirin mutum. Duk yanda aka ce maka ai wane shaiɗani ne, fajiri ne, to ka nemi tsarin Allah da shi, saboda fajirin mutum idan ka yi faɗa da shi, to zai ƙetare iyaka a kanka, zai cutar da kai, ya cutar da makusantanka, ya cutar da duk wani abin da yake da alaƙa da kai. To wannan shine abin da ya tattaro waɗannan maganganun Sayyidina Ali ɗin. Maganganu ne masu ƙima ƙwarai da gaske. Ka ji tsoron mutane guda biyar. Ka ji tsoron mutumin banza wanda ka kyautata masa. Ka ji tsoron mutum mai daraja wanda ka walakanta shi. Ka ji tsoron cutar da mutum mai hikima da hankali. Sannan ka ji tsoron yin wasa da tsokana tsakaninka da wawa jahili. Sannan kuma ka ji tsoron yin husuma, rikici da wanda yake fajiri. Waɗannan mutane guda biyar ɗin Sayyidina Ali ya ce ka kiyaye su. To wannan shine wannan kisan yana nuna mana zuwa karamcin, yana nuna mana zuwa ga duk wanda ya yi wani abu na ɗauki da taimako musamman ga iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to Allah Ubangiji zai masa kyakkyawan sakamako akan wannan. To sai kissa na 80. Qala shaykhu Shihabuddin Abdul Waris al-Maliki: kana baini wa baina shaykh Nasiruddin Muhammad al-Bakri waqfa, فرأيت النبي في المنام فقال لي: اصطلح مع محمد البكري، فأشار إليه، فلما استيقظت سافرت إليه حتى اصطلحت معه. A wannan kisan takensa shine ka je ka sasanta tsakaninka da Muhammadu Bakari. Ashek Shihabuddin Abdulwaris Al-Maliki ɗaya ne daga cikin manya-manyan malamai. Ya ce akwai wani abin da ya shiga tsakanina da ɗaya daga cikin mutane, wato jama'anmu, wanda sunansa Muhammadu Bakari. To wani abu ya shiga tsakanina da shi na husuma. Ya ce sai na yi mafarki da manzan Allah, ko ba dan ce husuma ba, kamar saɓani. Sai na yi mafarki da manzon Allah, sai manzon Allah ya ce ka je ka sasanta tsakaninka da Muhammadu Bakari. Ya yi ishara gare shi. Lokacin da ya farka daga bacci, sai ya tashi ya je gurinsa, ya sulhunta da shi, suka daidaita. To kaga wannan ma shi kan aiwa sulhu khair, sulhu alheri ne ai. Mutum ka yi ƙoƙari duk wanda ka san da akwai wani abu na saɓani tsakaninka da shi, ka yi ƙoƙari ka daidaita da shi, ba wani abu ba ne. Ko zaluntanka mutum ya yi, sai dai idan mutum zai ci gaba da zaluntanka, to ba laifi ba ne ka nisance shi, amma kar ka nisance shi ka ci gaba da zaginsa da masa ɓatanci da aibata shi. Ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Kariman mutane ba su yin haka. Sai dai Allah ya ce la yuhibbullahu al-jahra bisu'i min al-qawli illa man zulim. Wanda aka zalunce shi ba laifi ba ne ya bayyana ya ce wane ya cuce ni, tsakani na da shi Allah ya isa. Amma kuma ka ci gaba da mita, ka ci gaba da maganganu a baya, wannan ba halin kariman mutane ba ne. Idan mutum ya cuce ka, in ka bar shi da Allah shikenan, ka bar shi da Allah. In kana neman haƙƙinka, kana neman haƙƙinka. In kun rabu, kun rabu. In kuna tare, kuna tare. Ballantana ma wannan rayuwar duniyan da yau kuna tare da mutum lafiya lafiya, gobe a ce maka ya mutu. Yau kun yi sallan asuba lafiya lafiya da mutum, washe gari a ce maka ya kwanta, sai zuwa aka yi aka fito da gawansa. Saboda haka rigiman duniya duka abu hayaniya ne ɗan kaɗan wanda ba komai ba ne. Duniya takan canja alƙaluma da sauri-sauri, saboda duniya takan mayar da wawa ya zama mai hankali. Duniya ba, mutuwa takan mayar da wawa ya zama mai hankali, takan mayar da rago ya zama jarumi, sannan takan mayar da marowaci ya zama mai kyauta. Saboda ita haƙiƙa, a duk lokacin da mutum ya kalli rayuwa da mutuwa, to yana ganin haƙiƙa tsakanin wannan abu. Mutuwa ita ce haƙiƙan da babu wanda yake yin musunta. To shine su magabata suna da ta'arifat da yawa da suke yi akan abubuwan da ya shafi tsakanin rayuwa da mutuwa, da jarabtan da yake tsakanin rayuwa da jarabtan da mutum zai je ya tarar bayan mutuwa.
Amma kuma mutuwa ba rashin rabo ba ne, mutuwa sa'ada ne. Almautu la yadurru man qad sa'ida, man qad rashada, ko kuma man qad sa'ida, bal huwa rahatun liman qad rashada. Mutuwa baya cutar da wanda yake mutumin kirki. Mutuwa hutu ne ga wanda ya zamanto mutumin kirki, wanda ya bi Allah, ya bi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai wani cikin magabata yana da wata ibara, yana cewa da a ce matattu da su dawo, da a ce matattu da su dawo su ji abin da ake faɗa a kansu bayan sun mutu, to da sai sun yi burin su ci gaba da kwanciya a kabarin su kar su taso, saboda abun kunya, saboda kunyan da za su ji na mutanen da suka yi ta cutar da su a duniya, suka yi ta musu makirci, suka yi ta musu abubuwa marasa daɗi, yanda za su zo bayan sun mutu suna faɗan maganganu masu kyau a kansu, ai wane kaza, ai wane kaza, ai wane kaza, ai wane kaza. To su mutane haka suke, ba su faɗan magana akan mutum sai bayan sun san haƙiƙa baya nan, saboda tun da baka nan ai littafin ka ya riga ya ƙare. Dama ƙila ana hasada da kai ne akan wani abu, to baka nan balle a maka hasada. Ƙila ana rigima da kai ne akan wani abu, to abin da ake rigiman da kai akai, kai baka nan. Don haka a lokacin da a iya buɗan baki a faɗa alherinka, amma in kana nan to ba da ka ji wani ya buɗi baki ya ce wane kaza, wane kaza, sai ‘yan kaɗan cikin mutane wanda ba su musanta alheri. Amma galiban mutane bakin su gum, ba za su ce komai a kanka ba, sai ka mutu ne kuma da a kama koke-koke ana ce ai wane yayi kaza, wane yayi kaza, ni ma ya taba min kaza, ya taba min kaza, ai ni ma shi ya tare min kaza, shi ya tare min kaza. Eh, wannan halin mutane ne, butulcin mutane ne. To me ya jawo haka? Saboda idan mutum yana raye dama kila ana gasa da shi akan wani abu, ana takun saka da shi akan wani abu. Daga zaran ya mutu kuma babu wannan rigimar, rigimar ta kare. Dama ita mutuwa ita ce alƙadiya, mai game da hukunci, mai kawo ƙarshen kowane abu, alhasima, mai yanke hukunci tsakanin mutane gaba ɗaya. Ko da yake ma wato Allah mun tuba ka yafe mu, galiban fa idan ka kalli mutane kaga ana kasan idan kana mu'amala da mutane, mutane sai sun ji yadda kai kaman kai ba mutumin kirki ba ne, saboda halayensu sai sun saka ka kana zargin kanka, kana tunanin to wai ni ne kan bana da mutunci ne, ni ne bana da kirki ne kan, saboda halayen mutane da yanda mutane suke da taƙallubi akan mutumin da yake yi musu alheri. Har da aka zo kana tambayan kanka to laifin me nayi, me ya faru ne? To galiban abin da ke faruwa shine waɗanda suke yin hasada da mutum, abin da yasa suke jin haushinsa ba ya musu wani laifi ba ne, ba abin da ya musu, bai ci haƙƙinsu ba, bai tare musu komai ba, bai ɓarar musu da komai ba. A'a, laifin da ya musu shine idan sun gan shi suna gane su masu rauni ne. Kun gane? Idan sun gan shi suna gane raunin da suke da shi saboda shi kuma ƙarfin da Allah Ubangiji ya bashi. To saboda haka sai suna jin haushi saboda raunin da yake bayyana nasu a lokacin da suka gan shi ko a lokacin da wato suka ji wani abun da ya shafe shi. To don haka asalan ba wai laifi kai ba, ba kai laifin kowa ma komai ba. Dan dasi ta saka ka har sai kana jin cewa ka yi laifi ne, ka zubar ma wani wani abu ne, ka ɓata ma wani wani abu ne, ba ka yi komai ba. Raunin kansu suke gani a lokacin da suka ganka, saboda kai gogegge ne kamar madubi. Idan ka tsaya a gaban duk wanda ya tsaya a gaban madubi to yana ganin kansa a cikin madubi. Don haka idan ya ga kansa a cikin madubi, ya ga kansa da kashi, idansa da ƙasa da sauransu, to dai kama jin haushi yana karkaɗewa. To a wannan sagagin ne sai ka ga kamar mutum yana abin nan. Don haka wannan maganan yana da kyau sosai. To ina ga lokaci yayi ko? A ce istalih ma'a Muhammad al-Bakri, ka daidaita tsakaninka da Muhammad al-Bakri. Ya yi mafarki da manzan Allah, annabi ya ce masa ka je akwai saɓani tsakaninka da wani, ka neme shi ku daidaita, saɓanin ya zo ƙarshe. Haka kai ma duk wanda kake da saɓani da shi ka nemi ku daidaita. Yana daga cikin abin da Allah yake so, islahu zatil baini, daidaita tsakanin mutane wanda ba su jituwa. Yana cikin wanda Allah yake fishi da su, mutum mai haɗa tsakanin mutane masu jituwa. La khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nas. Mai daidaita tsakanin mutane yana cikin abin da Allah yake so cikin hulɗa da mu'amala.
Kaga wane tsakaninsa da wane akwai saɓani, an halatta maka ma ka iya ƙarya. Ka ce ai na haɗu da wane, wane ya ce wallahi yana sanya maka magana, amma yana shakkan in ya maka kaman bara ka amsa ba. Sai ka koma gurin wancan ka ce ai na haɗu da wane, wane ya ce ai shi duk abin da ya faru ma ya wuce. Kaga suna haɗuwa, to dai zama kowa yana haba-haba da kowa, sai ya zama to an samu sasanci tsakanin mutane guda biyu wanda suke da wato husuma a tsakaninsu. Amma wanda zaka ga ya shiga tsakanin mutane guda biyu, kullum ɓatawa yake yi, kullum jefa bala'i yake yi, to wannan yana cikin wanda Allah yake fishi da su, wanda manzon Allah ya ce mafi sharrin mutane su ne almasha'una bin namima, masu yaɗa annamimanci, almufarriquna bainal ahibba, masu raba tsakanin masoya, albaguna lil bura'i aiba. Dan shi annamimi ba zai taba jin daɗi ba ya ga ana zauna lafiya. Shi fa bai yadda a zauna lafiya ba. Shi burinsa shine ya ga kullum ana rikici, kullum ana hatsaniya, kullum ana faɗa, kullum ana la'antan juna. Ya ƙirƙiri ƙarya ya kai gun wannan, ya ƙirƙiri ƙarya ya kawo gurin wannan. Shi yasa idan kana da hikima, in kana da hikima, duk wanda ya zo ya ce maka wane yana ce kaza da kaza a kanka, sai ka tambaye shi to lokacin da yake faɗa kai mai kace? Shiru kai? Dole kai ma akwai abin da ka faɗa. To an je an ɓata ni ne, kai kuma ka taso ka kawo min, kana son ka nemi yarda na kuma ka nemi yardan wanda yake gaba da ni. Wa alam bi anna man sa'a ilayka la budda an yas'a gadan alayka. Duk wanda ya kawo maka labarin wani, wallahi makiri ne, kar ka kula shi. Ko da wani ya faɗa, to wanda ya kawo maka labarin ya fi cutar da kai akan wanda ya zo ya faɗa maka. To Allah ya raba mu da munafiki, Allah ya raba mu da annamimi. Munafiki yana haɗa ƙasa guda biyu faɗa. Akwai yaƙin da aka ce an taɓa yi dalilin munafikin bawa. Munafikin bawa da da a sayar da shi, duk wanda zai zo zai saya akan ce masa to wannan bawan fa munafiki ne, kar ka saya. Wannan bawan fa munafiki ne, za mu faɗa maka aibinsa. Wani ya zo ya ce shi ya ji ya gani dai saya. A ai in dan munafurci ne bauta dai mun. Shi kenan kuwa da ya saya wannan bawan, bawan sai da ya haɗa yaƙin da an fi shekara 100 ana yaƙin. Shi kenan bawa da ya tashi sai ya zo a gidan da yake zaune, sai yana faɗa wa matan gidan ai mijinta zai ƙara aure, don haka ta yi ƙoƙari ta san yadda za ta yi ta mallaki mijinta, ta mallaki gidanta, domin idan ya yi aure yanzu kaza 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 kaza. Bawan yake zumɗe wa matan gidan. Sai ya ce ai akwai wani abin da ya sani ma wanda zai iya nuna mata idan ta yi amfani da shi insha Allahu mijinta sai yanda ta juya shi ba zai yi auren ba. Ta ce menene? Ce ki yanki gashin gemunsa, in kin yanki gashin gemunsa ki binne shi a guri kaza. Ta ɗauko wuƙa, he ya zago gurin miji sai ya ce to matanka ta ce da ta kashe ka. Ta ɗauko wuƙa, shi kuwa ya kwanta ya yi likimo, ta ɗauko wuƙa ta zo da ta yanki gemu, sai ya riƙe hannun ta ya ce a wannan bawa ya yi gaskiya, dama ya ce kin ce da ki kashe ni, na ji tana ce da ta zo ta kashe ka. Shi kenan ya bigi matan ya kore ta, rikici ya tashi tsakanin dangin miji da dangin mata, aka yi ta yaƙi. Da haka munafiki shi in bai haɗa guri ba baya jin daɗi, shi da munafunci yake jin daɗi. Ko me yake da shi ba zai samu nutsuwa ba sai ya ga ana rikici. Allah ya raba mu da munafirci. To da mu tsaya a nan insha Allah. Da mu ba da addu'a kamar yadda muka saba. Addu'anmu na wannan satin, addu'anmu na wannan satin daga cikin taskoki ne na alkhairi. Wannan addu'a yana daga cikin taskokin alkhairi. Idan mutum yana neman biyan buƙata cikin abin da ya dame shi a duniya da lahira duka gaba ɗaya, ko yana cikin baƙin ciki yana neman yayewan baƙin cikin, ko yana neman biyan wata buƙata a gurin wani, ko yana neman samun wata dama na aiki, to ya riƙe wannan addu'a. In ya riƙe wannan addu'a, Allah Ubangiji zai fitar da shi, ba zai taɓar da shi ba. Wannan addu'a Fatiha mutum zai riƙe yana karantawa ƙafa 7 bayan sallan isha kafin ya kwanta.
Bayan ya karanta Fatiha kafa bakwai, sai ya ce: "Ya malikal mulki, wakkaltuka amri, wastauda'tuka hammi, fabashshirni bima yaftahu madakila sa'adati fi qalbi." Sai ya karanta wannan addu'an shi ma sau bakwai. Ya zamanto duk bayan shi dama addu'a abin da ake buƙata shine lizimta. Kar ka zaci addu'a da ka yi shi shikenan, in ka yi shi yau shikenan, gobe gobe sai ka ga biyan buƙata. A'a, in kana son addu'a ta ɗaure, kana ganin biyan buƙata akai akai, kana ganin ijaba, to ka mayar da addu'a riganka. Qul ma ya aba'u bikum rabbi laula du'a'ukum. Ba dan addu'an ku ba, ba za ku samu sassauci a gun Allah ba. To wannan addu'an du'a'us sa'ada, addu'a ne da take warware kowane irin kullin da ya gagara warwaruwa. Addu'a ne da take sadar da mutum da alheri mai girma. Duk abin da yake da nisa kake ga isowansa dai maka wahala, ka yi amfani da wannan addu'an, amma kana yin sa kullum, insha Allahu za ka ga ijaba. Ko neman aiki, ko biyan buƙata, ko yaya bakin ciki, ko neman buɗi na kasuwanci, bismillah, idan za ka kwanta ka karanta Fatiha sau bakwai. Bayan ka karanta Fatiha sau bakwai, ka karanta wannan addu'an ma sau bakwai: Ya malikal mulki, wakkaltuka amri, wastauda'tuka hammi, fabashshirni bima yaftahu madakila sa'adati ila qalbi. Ya mamallakin wato mulki gaba ɗaya, Allah kenan, na jingina maka al'amari na, na wakilta maka al'amari na gaba ɗaya. Ya Allah, na baka ajiyan damuwan da yake damuna. Ya Allah, ka bani wani albishir da zai buɗe ƙofofin farin ciki a cikin zuciyana. To idan dai ka riƙe wannan, bi iznillahi za ka ga canji daga gurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Dama Allah ya ce: "Wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'watad da'i iza da'an." Wanda yayi nima ina roƙon ya mun addu'a. Abinda muka yi daidai, Allah ya ba mu lada. Abinda muka yi na kuskure, Allah ka yafe mana. Allah ka ƙara mana son Annabi Muhammad, soyayya na gaskiya. Allah ya mana kyakkyawan ƙarshe. Allah ya sa ƙarshen mu ya fi farkon mu kyau. Allah ya sada mu da alkhairi, ya nisanta mu da sharri. Allahumma fasalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad al-Fatih al-Khatim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Wa subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.